This is an important issue wanda ga duk wanda yake so, dama ce ta samu, mutum zai iya samun kuɗi a sauƙaƙe ba tare da ya sha wahala ba. Amma fa ba wai ba zai yi aiki ba ne, zai yi aiki. Wanda ba wani abu ba ne face PalmPay, kamar yadda kuka sani, kamar yadda su Opay yake, Moniepoint da sauransu. Akwai bankuna da suke wanda na kamfanonuka ne wanda su suka ba da wannan damar, kuma su ba mutum commission. Commission ɗin yana kamawa 20,000 ne ga duk mutum shida, amma kuma ya danganta, idan mutum 100 ko 1000 ma ka samu, kuɗi za ka dinga samu masu yawan gaske, wanda kuma kusan dama ce kamar yadda na faɗa tun da farko, ba wani abu za ka yi ba, inviting za ka yi. Akwai link da na ajiye a bio na, wanda in ka danna kan hoto na ka je profile, akwai link. In ka danna ta kan wannan link ɗin, za ka buɗe application na PalmPay, banki ne PalmPay, wanda idan ka buɗe za su baka kyautar ₦200 ko 300 ko ₦100. Wannan kati ne za ka sa, bonus ne suka baka. Bayan wannan, akwai wasu icon da zaka gani a cikin application da akwai wani abu mai alamar kofi, wanda in ka danna shi zaka ga "Big win" aka rubuta. Wannan abu kenan, wanda in ka danna shi ta kai za su nuna ma invite. In kai invite mutum ya buɗe application wannan link din naka, to zaka samu commission, lada kenan. Ba ko sisi za ka sa musu ba. Kamar yadda na faɗa muku, idan ka gayyato wani ya zo ya buɗe banki da su, to shi ne za su san maka ladan ka kirawo musu wani ko ladan ka gayyato musu wani, wanda idan har kai wa mutum shida, to 20,000 ne kyankyan. So link ɗin yana kan bio ɗina kamar yadda na faɗa muku. Kuka shiga kuka danna ta kan bio ɗina, kai tsaye za ku yi rijista. Rijista ba wani abu ba ne, za ka sa nambar da baka taɓa buɗe PalmPay da ita ba, wanda za ka yi amfani da lambar wayar da ba a taɓa buɗe PalmPay ɗin da ita ba. In ka buɗe shi kenan, sai KYC da za ka yi. In ka shiga kai KYC. KYC ba wani abu bane, hoto za ka ɗauka. In ka ɗauki hoto, su tambaye ka address ɗinka, kamar irin detail ɗin da ake tambaya in ka je banki. Sai wani genuine bill, kamar bill ɗin NEPA, za ka ɗauki hotonsa, national ID ka ɗauka. Kana ɗauka shi kenan, ka gama KYC, zai zama successful. Sai ka ɗauki link ɗinka, wanda duk wanda ya amfani da wannan link ɗin ya buɗe account, to kai ma za su san maka wani abu a matsayinsa na wanda ka kawo musu customer. Wanda idan ka samu mutane da yawa, kuɗi za ka samu, domin duk mutum shida za su baka ₦20,000. Da haka ku garzaya ku danna link ɗin da yake kan profile ɗina a kan bio, ku yi rijista domin kuma ku samu wannan garaɓasar da ake yi, wanda dama ce kamar yadda na faɗa tun da farko. Ga ƙarin bayani practically.
Kana zuwa profile ɗinka, misali nan ga PalmPay ɗinmu, kun gan shi, gashi nan. Zan danna, zan shiga cikin PalmPay ɗina. Misali, PalmPay ɗinka zai buɗe ma kamar haka. To kun san ina za ku danna? Za ka yi scrolling ka zo nan inda aka sa "Win big" ɗin nan. To wajen za ka danna, wajen alamun cup ɗin nan. Bayan ka danna "Win big" ɗin nan misali, to za ku ga zai buɗe muku kamar haka. Inda aka sa "Inviting" ɗin nan, to nan za ku danna. Kuna danna invite, to ga invite a kanan ƙasa kuma ya daɗa fitowa, sai ka danna wajen. Za su baka link ɗinka. Ga link ɗinka kamar haka, kawai sai ka danna wajen copy ɗin nan. Da zarar ka yi copy ɗinsa, sai ka tura ta WhatsApp ko kuma ka tura ta TikTok. Kana ɗora, insha Allah duk wanda ya rijista za su baka. Da ka kai mutum shida zuwa bakwai, za ga 20,000 ɗinka. A yanzu haka in kun kula ta yadda za ku gane, kun gane yanzu yau da 5 point wannan ya kai 20,000 kenan. Da ka point ɗinka ya cika, kana danna withdraw ɗin nan, ka gana wajen yayi complete kenan yayi, sai ka canja wani link ɗin, za su canja ma da kansu.